Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku wani application mai abin mamaki. Mutane za su so su ji na faɗi me zan faɗa a cikin wannan, me zan yi a cikin wannan application, amma ba zan faɗa ba sai mun shiga cikin application din za ku tarar da kan cewa application din yana da abin mamaki. To amma kafin nuna muku wannan abin, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan application mai abin mamaki. Abu na farko da zan fara yi, shi wannan application din abin da yake yi shine, yanzu idan ku duba kamar kan wayar nan tamu, akwai application da yawa da muka yi installing, ga su nan daban-daban akan wayar mu ta Android. Ga su nan application ne duka nan da kuke gani, duka application ne wayannan, manhajoji ne, ma'ana application din. To duk manhajoji ne kuna gani sun fi guda 50 akan waya ta haka da kuke gani, duk manhajoji ne. To sai ya kasance ina so zan cire wannan, zan cire wannan, zan cire wannan. Kun ga sai dai in dinka yi ɗaya bayan ɗaya haka. Idan na haka sai in goge. Kun gani sai ya yi min haka, sai ya ban wahala. Idan na yi haka sai in ƙara nemowa, ina ƙara nemowa, ina ƙara nemowa. To wannan manhajar za ta nuna maka yadda za ka cire application da yawa, ma'ana manhajoji da ka saka akan wayarka ta Android da yawa a lokaci guda, kuma ba tare da ka sha wahalar nemo wani ba ko kuma ka bar wani wanda baka kake so ka cire. Yanzu misali bari mu shiga cikin Play Store ku gani, mu ɗauko wannan application ɗin. Muna shiga sai mu zo nan sama gurin searching ɗin nan, sai mu rubuta uninstaller. Uninstaller, sai in yi searching. Kun ga ina yin searching, gashi nan a farko mai wannan blue ɗin. To abu na farko da za ku dinka kula da shi shine ka kula da wannan logo ɗin, icon ɗin wannan application ɗin, saboda me da akwai application da yawa masu irin wannan uninstaller daban-daban, amma me shi wannan wanda muke amfani, za mu yi amfani da shi, kun ga yanda yake, shine mai kore. To kamar yadda kuke gani kore, gashi wannan shine logon wannan uninstaller. Idan nan kuma ga shi yanda dai aka rubuta shi, iyaka uninstaller din kawai zaka gani. Sannan idan ka duba zaka ga wajen rating ɗinta mutum 16,000 ne suka yi review ɗin wannan application ɗin. Sannan nauyinsa gashi nan da 105 KB. Sannan ga related wannan 105 ɗin yana ma kaiwa 3. Wajen 5 MB. Dan na riga na yi download ne, ban daɗe da downloading ba, wataƙila update ne ko wani abu haka. To gashi nan dan shekara 3 abin da ya yi sama shine zai iya download wannan application din. Sannan mutum 500,000 sun yi downloading application ɗin nan zuwa sama. To kun ga ko da application da za a ce ma mutum 500,000 sun yi downloading, kaga ka wannan application din mai kyau ne. Sai mu zo mai sai mu danna akan open. Muna danna akan open sai ku kula, kun ga gasu nan duk zai nuna mana duk application din da suke kan wayar mu. Yanzu misali gashi kun gani, sai nake so na cire wasu application din akan wayata. To lokaci ɗaya zan zaɓa kuma zan cire su a lokaci ɗaya da yawa kuma. Yanzu misali zan cire wannan Yoga VPN din, sai in danna akai. Kun ga ina danna haka sai in ƙara yiwa. Ga wannan WinRAR din, ita ma ina so in cire ta. Ga WhatsCrop shi ma ina so in cire shi. Gaba da ga TV Show Tracker shi ma ina so zan cire shi. TV Show Tracker haka na danna akai. Sai kuma idan bayan wannan ba zan ci wurin kyala wannan. To kun ga dai na zaɓi ga Text Plus shi ma misali zan cire shi. To application da yawa za ka zaɓa. Ga Shazam shi ma lokaci guda zan cire shi. Kawai da na zo na zaɓi duka application ɗin. Ga Netpedia, PDA Net. To misali ina so zan cire su a lokaci guda, daga na yi kawai sai in zo in danna akan wannan abun haka, gashi nan nan gurin haka nan, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa kun gani aka ce "Do you want to uninstall this app?" Sai ka danna OK. To kana dannawa duk zai cire maka wannan application ɗin. Kun gani haka, kun gani haka, gashi nan sai ka danna uninstall. Kun gani duka yana ciccire maka su. Kun gani haka, kawai haka zaka ta danna zai ta cire maka su, ba sai ka je kana ta shan wahala ba. Kun gani kawai OK zaka ta dannawa kana ta cire wayannan applications ɗin. Kun ga duk yawan application ɗin da ka zaɓa, to yawan fito maka da zai yi zaka goge shi. Abin da yasa ba zai goge lokaci guda ba, saboda wasu application ɗin zaka ga sai ka zo ka zaɓa kuma ka ga baka da ra'ayin goge shi. To yanzu sai ka danna akan cancel. Akwai wannan gurin system application, wannan shine gargaɗi. Idan ko kula, wannan shine abin da ya danganci gaba ɗaya operating system ɗin Android ɗin. Idan ka je ka cire wata manhaja a nan gurin, wayar ka zaka iya zuwa kaga tana baka matsala. Kar ku sake ku cire wani application a nan gurin ko ka taɓa wani application ko wani seti a nan gurin. Kawai iyaka nan gurin da aka rubuta user app ɗin nan sai ka danna a nan gurin, iyaka shi kada zaka cire. To wannan shine application ɗin da nace zan nuna muku. Ku kula da wannan system app ɗin nan, kawai wanda ya taba a nan gurin. Yana da system app, an kira ne, yana da system app guda 212, sannan yana da applications guda 70 Da biyar. To wayannan zaka kula da su, ba wayannan ba, wannan kaka taɓa wannan gurin.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na zarar na saki.